Aminci su tabbata da shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, a ƙarƙashin jagoranci na kamfani mai suna Sunshine Entertainment, wasan daɓe kenan. A mun gayyato Kaduna domin mu sada zumunci a tsakaninmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun zo mun yi wasan mu lafiya, mun tashi lafiya. A ƙarshe kuma mun ɗan sa kofi don kowa ya fi ɗaukar serious ainihin yadda za a nishaɗantar da mutane. Alhamdulillah, a ƙarshe dai Kaduna ta samu nasara a kan Kano. Wannan muke cewa mu ma in Allah da muna nan za mu ƙara saka ɗan ba wanda za mu ƙara ɗaukar niyyar da za mu je garin Kaduna domin mu sake buga wannan wasa tsakaninmu da su. Dama haka wasa yake, fari ne da baki, kowanne irin wasa. A ba da haka kuma, alhamdulillah, alhamdulillah, matasa da yawa ana ta ba da himma domin yin hakan shi ke rage raɗaɗin shiga halayya ta banza da kaga matasa yanzu ake ta yawan yi. Ga yara suna zuwa suna ta haurawa gidan mutane da irin da waya da waya ne kawo, wallahi rashin abin yi. Shi yasa muka ga bari mu mu kirkira, duk da dai ana ta yi wannan tsakanin ka ne da mutum, da abin da kai Allah da ya riga ya sani. Mu dai muna ƙoƙarin da za mu kare mutuncin mu da na iyayenmu da kuma mu ma 'ya'yan da za mu haifa zuwa gaba. A dama ita wannan harka ce wacce take da wato limit, ma'ana take da time, harka ce wacce take da lokaci. Saboda haka ya kamata matasa kowa ya dage ya nemi na kansa. Kar ka je ka taɓa na wani, kar ka je ka ɗau na wani, domin shi ne kan zama illa. Duk tsufanka har bayan mutuwarka ba za a manta da irin abin da kai ba irin wannan. To saboda haka muke ƙara kira ga matasa su ƙara dagewa su nemi na kansu. Ba gwamnati bace ta ba mu aiki, fikiran mu ce mu muka creating ɗin kayan mu muke yi. Kuma a yanzu haka a cikin kamfani na ina da sama da mutum 70 a ƙarƙashi na suna cin abinci. A yau idan na tsaya, su ma sun tsaya. To saboda haka muke ƙara ba wa matasa encouragement da su ƙara daurewa, su buɗe tunanin su, duniya an ci gaba. Don yanzu nan gaba ma za a daina yin maganin hawan jini insha Allah. Mu matasan mu za mu dinga ba mutane maganin hawan jini, wato Nishaɗi Entertainment insha Allah. Duniyar da ta ci gaba haka ake yi. An daina wai wani hawan jini ya kama shi, waye tension ne. Amma in dai zaka ga dan wani abu a baka dariya, to alfarma Annabi alqur'ani zaka ga ko shi abubuwa suna yi. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Mai magana full sunana Sani Musa Tahir, wanda aka fi sani da Boywa, chairman na Kano State kenan, ɓangaren state drama. Na gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko dai, kamar yadda kuka sani, suna na Hassan Shuwa, mazaunin ɗan garin Maiduguri, mazaunin Kano. To wannan competition da aka yi na sada zumunci ne tsakanin Kaduna da Kano, tsakanin Malam Yahaya ɗan Baiwa da kuma mu da muke garin Kano. To alhamdulillahi, competition an yi shi kuma an tashi lafiya, abin da muke buƙata kenan. To babu abin da zan ce wa Malam Yahaya da al'ummarsa sai dai mu ce mun gode, an gode, an gode, Allah ya saka. Ga kofin da aka yi aka saka akan wannan competition ɗin, gasa ce ta mami, wanda ya zo na ɗaya za a bashi wannan kofin. To Malam Yahaya dai Allah ya sa sun zo na ɗaya, sun lashe kofi. Sai kuma insha Allahu mu ma za mu yi shirinmu mu je Kaduna mu yi wuf da shi in Allah ya yarda. Na gode, na gode, na gode. Daga naku Hassan, wanda aka fi sani da Shuwa, ɗan Shuwa ne ni cikakke. Na gode, bisalam.